Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya, wanda muka tsakuro muku shi da aka saba gabatarwa a duk mako-mako tare da Sumaila Ahmadu, inda ya zanta akan al'amura da dama da suka faru a cikin wannan mako dangance da ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Sumaila Ahmadu dai ya yi batutuwa da dama a cikin wannan shiri. Mukan tsakuro muku shi duba ga irin yadda gwagwarmaya ce domin ci gaban ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina da ma Najeriya, wanda a yau dai Sumaila Ahmadu ya yi batu akan abubuwa da dama kamar yadda za ku ji shi a cikin wannan shiri wanda za mu sanya muku shi a daidai wannan lokaci. Ba don komai ba sai don al'umma mu farka, sai don al'umma mu tashi tsaye mu gane irin makirci da ƙasashen Turawan mulkin mallaka ke ma ƙasashen Afirka, da kuma irin tafiya da kuma hali da ake ciki na ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. A don haka Sumaila Ahmadu ya tattauna batutuwa da dama kamar yadda za ku ji shi. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Barka da Da fatan an wuni lafiya.
Barka da yau. Alhamdulillah.
To madalla, za mu shiga cikin shirin namu. 18 ga watan Disamba na kowace shekara, tun da ga watan lokacin da aka ba ƙasar ta Nijar jamhuriya, yau shekaru 67 kenan, akan yi shagulgulla. To sai dai an ga sauyi a shekarar bana, inda a al'adance shugaban ƙasa kan yin jawabi a jajibirin wannan ranar tare kuma da yin wa'yansu ƙwarya-ƙwaryan shagulgulla. Sai dai bana an ga sauyi. Shi ana iya cewa yana ɗaya daga cikin watan matakai na raba gari da uwargijiyar ƙasar ta Nijar ce, watan Faransa, wacce ita ce ta wa Nijar ɗin mulkin mallaka har ta kai ta gabata wani dama na zama jamhuriya.
To, alhamdulillah, na farko muna isar da mu zuwa ga Allah da ya halicce mu, da kuma 'yan uwa waɗanda suke kallon mu suna sauraron mu, da kuma gidan tele da radio na Canal Trois. Lalle 18 ga wata na wannan na Desamba, ina ganin a wani lokaci banda ma shagulgula akwai tsari ma na ƙawata birane yayi, wanda tsohon shugaban ƙasa, Allah ji ƙan musulmi, Tandja Mamadou yake yi daga wannan jiha zuwa wannan jiha. To shi ma tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya ɗauko wannan hanya yi. To ba a nan gizo yake saka ba, kaman a yau yadda muke tsakaninmu da ita ƙasar da ta rene mu, Horanshi. To kaga ina ganin cikin abubuwan da ake yi ne nake ganin ake da niyya ta duk wani abu wanda yake ya shahi daga wajen ta ya huto, nake tsammanin za a sake shi. Ai akwai wurare ma da dama in ka ɗauka wurare wanda yake akwai sunaye na su mutanen Horanshi ko kuma wanda aka ba Horanshi, ina ga da an sassake su ai. Sannan akwai hanyoyi ma wanda ake sa sunayen sarakunanmu da sauransu. To yana ga duka bisa wannan hanyar ne ake bi. To irin wannan sauyin lalle ba abu ba ne mai sauƙi, kuma abu ne wanda ana iya cewa yana da kyau. To kafin mu je ga irin wannan sauye-sauyen da sauransu, abin da ya kamata a kalla, ana magana shekara 67. Shekara 67, sai a auna a gani daga cikin shekarun da muka zama jamhuriya ɗin wanda ita Faranshin ta ba da, sai a kalli ƙalubale daban-daban daban wanda muka shiga, ƙalubale iri-iri, tun daga fannin abin da ya shahi juyin mulki, ƙalubale na ɓangaren abin da ya shahi siyasa, har muka zo nan yau. Kaga aka ɗauki daga shi kan shi lokacin da muka samu jamhuriya zuwa yau, ƙalubale wanda muke ciki a yau, ina ganin a tarihin ƙasar nan daga shekarun 67 zuwa yau, ina ganin ba a taɓa shiga irin shi ba. To wannan shi za a kalla a ga za a kauce ma wannan ƙalubale ko kuma wace irin tunkara za mu yi.
Lokacin da aka ba mu jamhuriya zuwa yau, ina ganin ita kanta university ɗaya ce a gare mu. Kuma a lokacin nan mutum nawa ke cikinta? A yau ina ganin muna da university ta kusa tsakanin biyar ko shidda ko?
Sun kai takwas, kowace jiha tana da university.
To a ɗaya wannan ana magana matasa 40,000 a wannan kaɗai.
Har da biyar ma ake zance.
A wannan kaɗai.
Ta Yamai ba?
To ai kaga shi kanshi wani ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Sannan daga cikin tahiyar da ake yau a kwana a tashi, yau kowa san a cikin ƙasashenmu na ma Afirka ɗin ma tukun, banda mu kanmu Nijar ɗin, kaga sa'annin su wanda suke jami'ar matasa ne ko su suka yawa. To kaga a nan wurin ƙalubale babba, tun daga cikin matasan wasu sun yi karatun suna zaune, wasu suna cikin yi, ga su dubunnai bila adadin. To kuma ga waɗansu can da makami, su kuma aikin su kurin su kashe mutane, walau farar hula ko soji ko. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba wanda yake tunkare shi shine abin kuma in har al'umma sun yarda da cewa lalle muna cikin wani ƙalubale wanda a tarihi mu taɓa shiga shi ba, to lokaci ne na shawarwari masu ƙarfi da tunani mai ƙarfi. Tun da ka duba a can baya mun rinka samun ai matsaloli na harkar 'yan tawaye, su ne ake ce ma rebel ko. Ya su kuma wani lokacin in suka fara ma, lalle akwai hannun su ƙasashen na waje, musamman ita Horancin. To in aka fara sai a komo a zamana a shirya ko. To haka sai suka ɗauko wani salo, wannan ta'addancin ba ƙaramin ƙalubale ne ba, da ɗimbin matasan nan waɗanda suke karatu da wanda ba su karatun da kuma wanda suke zuwa waje a maido su. Wani aka tattara su aka kalli wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. A maimakon a riƙa tunanin jamhuriya ko sauya sunaye na jamhuriya, nake ganin lalle abu ne mai muhimmanci, amma babu abu mai muhimmanci wanda ya kamata kowa mai hankalin shi illa wannan halin da muka tsinci kanmu a yau. Saboda matsalar tattalin arziki kowa san ba ƙaramin matsala ba ce ba. Lalle abu ne wanda ya shahi duniya, amma mu magana kanmu muke, magana gidanmu muke, magana ƙasarmu muke. To kuma da irin wannan matsaloli na matasa masu ɗimbin yawa, wasu da karatu, wasu babu, wasu da makamai, kuma sannan a nan cikin jihohi ma daban-daban, ya ga lokaci zuwa lokaci a cikin wata ana gwada su, ga su da adduna, an kama su suna fashi ko sun kashe ma, sun shiga gidan mutum sun balle, walau sun kashe mutum, walau sun warce kuɗi a sakwas, abubuwan da mu san su ba.
Ga ma waɗanda kuma sun shiga safarar miyagun ƙwayoyi.
To kaga wannan ba
Kullum babu ranar Allah da za a yi ba a taɓa yin sati ya ƙare ba da a ce an kama wani gungu ba na matasa sun shigo da ƙwaya.
To nake ganin idan muka ce za mu riƙa tuna wasu abubuwa wanda suka wuce, ga wasu a gabanmu, ina ganin mu kalli na gaban namu, mu ga hanyar da za mu bi mu fita daga cikin irin wannan yanayi.
Sai kuma magana ta biyu shine takun saƙar da har yanzu ana yi tsakanin Nijar da kamfanin ƙasar Faransa da Orano, tsohuwar Areva, akan zancen wato ma'adanan ƙarƙashin ƙasa na uranium, wanda tun juyin mulki wajen ton da dama ne ke jibge a yankin na Agadas, wanda kuma wato duk da yake ce bayanai ne waɗanda ba tabbatacce ko ba a hukumance ba na cewa wani lokaci an ce an fitar da shi, har ma an nuno waɗansu motoci ana cewa ƙasar Rasha ce za ta fitar da wannan uranium, duk da ce a hukumance ba a hito aka tabbatar da haka ɗin ba. Da kake ganin wannan takun saƙa da yake ita kamfanin na Orano ta kai ƙasar Nijar ƙara a gaban kotu akan wannan maganar?
To ka san zancen harkar nan ta uranium ne, inda na tattara shi na aji shi, kwan gaba kwan baya ke akwai saƙa ce ake ana warware. Wasu su ce jirgi ne na Rasha ya zo ɗauke shi, wasu su ce ya bi ta Lome, wasu su ce yana nan a ajiye. To haka akwai rudani a ciki.
Tunda a hukumance har yanzu ba a hito aka ce ga halin da ake ciki.
Shi wannan uranium shine mine ko akwai minista ai mai kula da wannan al'amuran.
Wannan ɓangaren.
Yawa, kafin ma a kai ga ita kanta shugaban kasa. To Shi ma ministan shari'a ai haga bayanin da yi, bayani ya yi na sun samu tanana masu guba.
Ɗari har 400 ne ko?
Daga nan ya tsaya, bai zancen an huta da shi ba ko a huta da shi ba. To nake ganin a yanzu a wannan zama da ake yi, in muka ce an huta da shi, kaga wata matsala ce daban, ba a huta da shi ba wata matsala ce daban. To wani ke ganin irin wannan hayani, ba mu san ba ita gwamnati wani sirra ne gare ta ko kuma a rihe abubuwan da aka yi. Ai akwai hanyoyi na watsa labarun, ka ɗauki tun daga jarida ta gwamnati Sahel ko da kuma tele ta gwamnati da shi kanshi ministan na min, ba wanda ya ce kala bisa wannan zancen. To ai kenan wani abu ne wanda in mutum ya garaje ya shiga, to ko dibi abin da ake rubuta a réseaux sociaux, kaga sai ya zancen da ba haka nan bane. Mai ma nake ganin irin wannan abu in ya taho, in ya tunkaro, ya kai wanda ita kanta hukuma za ta fito a hukumce ta yi magana, tunda ai dama rigima ce na gaya maka wadda ba za a bar ta ba. Shi wannan uranium.
Balle ita Faransa an taɓa mata abin da duk a duniya ba abin da ta so kamar shi.
Yana zuwa Diori, tushen juyin mulkin shi daga nan. Tanja tushen juyin mulkin shi da cewa kai ya tazarce daga ina ne? Daga wannan uranium ne. Ka gane? Imurarin cewa ba su ne tona ba, kuma su ne za su tona ta. Amma da yake su a tsarinsu ba lokacin tona ba ne, ai kaga sun amince din, amma kuma sun san amincewa a baki ne ba a zuci ba ne. A ƙarshe yana ina juyin mulki a kai. To wani tana sun tono, an mai da kamfanin na ƙasa tukun shi Somaïr sun tono sun aje, an kore su kuma an ɗauka gaba ɗaya da nasu da namun mun gama. To ka ganin wannan ba ƙaramin aiki ba ne da hanyar za su bi ko mawaɗi ce ban da ƙaran, kuma akwai wani abu wanda ya wuce ƙaran, kuma akwai wata doka wadda su za su ɗaukan ma kansu, kuma akwai wani mataki da za su ɗauka. Na gaya maka sai sun rasa da za su yi. Shi yasa ai nake ganin a cikin tahiyar, tunda tahiya cewar take ana son hankalin kowa kuma kowa ka gudunmuwar shi yadda za a kama abin ko. To nake ganin da ido na bai in yi haka, ya kamata a ɗan ita gwamnati ta ɗan fito ta yi bayani, tun dukiya ce ta ƙasa, ai ba zuwa su saida ta ba su zo su raba kuɗin, wannan ba zai yiwu ba. In an saida, ita gwamnati kuɗi wannan ya kamata ta yi bayani a kansu, ta sai da uranium na kaza, za a yi aikin kaza da shi. In kuma ba ta saida ba, a duka wannan zance da ake shirme ne, ku jira mu za ku ji daga bakin mu. Ko kuma wannan zancen uranium daga yau, in dai ba mu muka fito muka yi bayanin shi ba, lalle ya baro wancan inda ake tona shi. Amma duka 'yan ƙasa, al'umma, ku aje hankalinku, in ba da gare mu kuka ji ba, ku tsaye da wannan zance. To kaga da duka wannan zance ita hukuma da ta mulki yawa, to ita hukuma tana ji ana yi, mutane suna yi, har yanzu shiru. To kaga nan wurin nake ganin ta ba haka nan bace. A komo a duba ta iya cewa da take da jama'a aka fara ta, to a ci gaba da yin ta da jama'a. Ka riƙa yin abin da za a samu rudani, wannan ya huɗu wannan, wani wani wannan. To a shine ake samu rarrabo kawuna, a kuma har wani abu ya shigo ciki, ko wani zargi ko wani kin yarda da sauransu ya shigo ciki. To nake ganin wannan zancen uranium bakin shi kenan, tunda kar mutum ya je ya shige abin da bai da masaniya a kai, a samu matsala.
Ƙasashen na AES suna shirin gudanar da taron su karo na biyu a ranar 22 ga wannan watan da muke ciki a birnin Bamako. Yunkurin juyin mulki a jamhuriyar Benin da kuma kawo sojoji na CEDEAO da ake kira da sunan sojojin kota kwana akan iyakoki, ana ganin akwai sa hannun ƙasar Faransa na ta yi yadda za ta yi na ganin cewa wannan taron na 22 ga wannan watan Disamba bai yiwu ba. Ana iya cewa har yanzu dai ita ƙasar ta Faransa tana bayan waɗannan ƙasashen, kuma za ta ɗaga musu ƙafa kenan.
To a hili take, wannan wadda aka samu tun tashin farko har muka zo nan zakar, ba a taɓa ba ware wani lokaci ko wata rana ko kuma wasu al'umma wanda suka fito suka gwada martabar ƙasai kuma da irin abubuwan da ya kamata, musamman 'yan takardarmu. Babu wanda ya taɓa tsayuwa tsayin da ka nuna cewar a martabar ƙasarmu ko kuma abubuwan da su tahiya aka yi kurin Yawancin waɗanda suka yi mulkinmu sai zamanto kowa Faranshi ke tsoro. Yana ganin in babu Faranshi ba zai iya mulki ba, ko kuma in Faranshi ta ce mai baya. Kai dai tun daga juyin mulki da suka riƙa yi suna hurgita shugaban namu, sun yi ma Diori, su yi wani Stanley da sauran, sai duka suka hurgita shugaban namu na Afirka. Yawanci namu kowa ke tsoron ga abin sun san ba gaskiya ba ne. Wannan al'amari ne wanda yake a hili yake. Idan babu waɗannan ƙasashen namu, tattalin arzikin Faranshi ba inda za shi. Abin da take samu a ɓangaren kuɗaɗen mu kaɗai, mu waɗannan ƙasashen na renon Afirka masu amfani da wannan kuɗin na sefa, duk dukiyar mu muka sai da an dolar ita ake ba. Yau muke so mu kiya, ina za a zauna lafiya? Akwai wuya. Dole fa sai Faranshi ta rasa yadda za ta yi. Kuma dole mu sai mun tabbata cewa mun dunkule wuri guda, su shugaban namu su mutunta mu, mutunta su, mu adalci musu adalci. Ya zamanto akwai bayani lokaci zuwa lokaci wanda zai riƙa zuwa kunnuwan al'umma. In suka riƙe abin su kaɗai, abin ba zai yi ba. Sannan ai sun yi kowa sani mulkin da nasu ba soji ba ne suka tsaida shi, ƙarfin roƙon Allah ne wanda al'umma ta rinka yi shi tsaida wannan mulkin nasu ko. To idan suka mance da wannan, to su ma fa su sa a kansu akwai matsala. Idan kuma suka tuno da cewa Allah ya yi tsaye akan mulkinsa, al'umma ce ta yi tsaye, to lokaci-lokaci idan wani abu ya shiga cikin duhu a kawunan al'umma, su ware wani cellule, ko da yake suna da ita cellule ta communication, ba musamman mai aikinta, musamman mai take yi, ko kuma haka aka ce ta yi, ba mu sani ba. Lokaci ne na mulki ne ake so a tafi tare da al'umma don a samu ƙoƙari na gina ƙasa, mu fita daga cikin halin da muke ciki. Idan hal ita ƙasashen na Turawan, musamman Faranshi, ta gane cewar a'a, su sun yi arewa, mu mun yi gusum, to akwai matsala. Dama haka take so. To shi yasa irin abin ya samu a waye ma 'yan ƙasa kai, su tashi 'yan ƙasa su yi cucurundu. Lokacin da Tanja yake so ya taka ma Faranshi birki ɓangaren abin da ya shafi arzikinmu, tun daga tona mai, uranium da sauransu, shawarwari muka riƙa yi da shi duk 14 mun zamna. A ƙarshe shawara wadda aka ba shi na cewar wannan abin a huta waje a gaya wa al'umma, ya ce ta ƙaƙa. Ka ce kurin a tada 'yan ƙasa cewar a hoto na hoto da ake da Faranshi ga abin da ake so. Kayan mu muke so ya yi daraja, mai muke so mu tona, amma tana nan tana so ta kawo cikas ɓangaren tahiyar mulki, kuma da cewar a'a, sai mu zamna ko kawai mu dawoma cikin talauci su su rayu. Ai ga duka ƙasa aka motsa, aka riƙa zanga-zanga. Akwai wata sanarwa wadda wata mata ta karanta har ta fashe da kuka, wadda duk duniya sai da hankalinsu ya tashi. To haka kenan an raka cewar 'yan ƙasa ne suka ce kawai dukiyarsu ta su ce a tona musu. Bisa magana guda aka tai. To haka zalika ai lokacin da sojojin Faranshi, ai al'umma ce ta tashi kawai sojin Faranshi su tahi. Kuma aka riƙe wannan magana ba dare ba rana. To a yanzu ma ya kamata a ce a'a, al'umma ta an jawo hankalin al'umma, an gwada musu uranium ya huta ko bai huta, an sayar ko ba sayar ba. Sai a tada wannan guguwa na cewa a'a, uranium ha, a'a, ba fa Cani ba ne, ba fa na Cani ba ne, namu ne na al'umma ta ƙasa. Muna goyon bayan abin da waɗannan soji suka yi, kuma kayanmu ne, mun kai wurin da za mu sayar da shi duk inda muka ga dama. Da wannan jama'a ta tashi da wannan magana gabaki ɗaya, to da an zancen da ya lalace. Amma haka wancan da ake, su suna tsarin su, suna nema su kawo mu cikas, suna nema su kawo mu sharri, suna nema su rikita mu. A shirye fa suke saboda wannan abu mu ma yaƙi da su, in ba don wasu dalilai ba. To yanzu yau kuma suke so su yi amfani da wasu shugabanni, ko walau maƙwabtanmu, walau wata ƙungiya kamar ita wannan CEDEAO, da su ne ake so a yi amfani ita Faranshi, walau ta haɗa mu yaƙi da mu da su, walau ta yaƙe mu. Nan ne ake. To kuma an zo an zamna, kowa yana tambaya kowa wani abun yaya ne, wani abun yaya. To nake ganin ita cellule lokaci yayi na cellule ta communication, walau ta fadar shugaban ƙasa, walau ta fadar firaminista, duk inda take, lokaci yayi na su je su nemo masaniya a yi magana akan wannan abu. Saboda ba abu ne na wasa. Abu ne wanda yake da rudani, duk inda ka shiga, ko tasha ko kasuwa ko ina, Kaji ana wannan zancen, ko kuma mutane wani ɗan abin da muke a tele suna ganin mu sukan tsaida mu, wannan zancen ina yake? To me za mu ce musu? A gwamnati muke, ba 'yan gwamnati ba ne. Ba kuma gwamnati samu wani abin da muke.
Mu illa kawai muna gwada hanyar da za ka a bi ne.
Yawa, ita ma gwamnatin da muke gaya mata a nan wurin, ba mun tilasta mata ne, mu isa mu sa ta tilas. Mu dai abin da muka sani ne, wannan matsala ce wadda take ta shahi ƙasa, tunda ta shahi ƙasa kenan da mu da su. Lokaci yayi, akwai abin da ba a rihewa. Kamar da ake cewa in mutum ya ɓoye ciwo, to ba mamaki ciwon ya kashe shi. Amma in yana nuna ya samu magani. Irin wani abin in ya zo, muhawarori ake tadawa ta yadda al'umma kansu zai waye. Mu runkuta mu tahi, Faranshi ke kayanmu ne, in mu za ki hallaka, ki hallaka mu kamar da yake riniya, amma kuma ƙarya yake. Mun yi niyya kayan mu ko da mutum ɗaya zai amfana a kan shi, mun yarda mu mu kare mutum ɗaya a wanda shi. Tunda lokacin da aka ce Imouraren wa, ‘ya'yansu suka riƙa zanga-zanga a Horanshi, don me za a tona Imouraren? Wa permis na Imouraren Horanshin aka ba. Yanzu dan shari, dan kasa tona, shi kamfanin wai sai ya ɗauko kaya bashi da sunan wani banki, aka aje kayan na tona uranium. Yau fiye da shekara 10 wani abu. Yanzu wannan bankin, wannan kayan bashin wannan yana hawa, yana hawa, yana hawa, har ya kai wurin da yanzu duk wanda aka ba Imouraren in ya kalli sai ya ga bai iya ɗaukan kamfani.
bashin da ake bi,
To kaga wannan sharri ne nasu. Ka gani? Dan me da za su tona musu ɗauko bashi ba? Da gangan suka mu wannan sharrin. To wannan shine ya kamata a nuna 'yan ƙasa ga abin da suke mu. Mu me ya kamata mu? Amma haka wannan salim alim ɗin ana tahiya haka. Mai mu waɗanda suke ganin muna wannan abun, za mu yi amfani da wannan ranar da wannan lokacin mu kwatanta musu cewa mu ba mu da masaniya a haraka ta gwamnati. Ba mu da wata alaƙa da wani abu na cikin gwamnati. Wannan uranium akwai ministan mines, ɓangaren abin da ya shahi labaru wanda gwamnati ke tahiya, akwai cellule tasu ta communication wadda ita ce kamata ta huto ta ma 'yan ƙasa bayani. Mu ba mu. Mu wani abu muna yin shi ne daidai gwargwado, daidai iya abin da muke iya yi. In ya so akwai wani abu na kirki mutane su ɗauka su amfana. Mu ban da wannan ba mu da wani komi a cikin wani abu. Saboda abin da sani haka, saboda mutane da suke mu tambayoyi ko su zo ƙofar gidajen mu ko su gamu da mu su tsaida mu su tambaye mu. Mu ba mu da wani abu wanda gwamnati take ba mu mu riƙe a hannu da mu zo mu yi wani abu. Ba mu da wata takarda wadda take fitowa daga hannun gwamnati ta shigo hannun mu da mu fito mu yi magana. Muna yi ne daidai hankalin mu, muna yi daidai iya abin da muka sani.
Ƙwarai.
Bakin abin da za mu yi amma yi don lokacin mu gaya wa mutane.
Sai kuma bari mu ɗan fita waje Nijar kaɗan. Satin da ya gabata ƙungiyar CEDEAO sun yi taron su, wanda kuma a cikin taron sun taɓo waɗansu matakai, kuma yana zuwa ne daidai lokacin da aka yi yunƙurin juyin mulki a Benin. To sai dai duk da yake abu ne wanda bai shahi ƙasashen na AES ba, zance ne na ya shahi ƙasashen ko in ce shugabanni na wannan ƙungiyar. Amma duk da haka dai akwai har yanzu akwai cuɗanya tsakanin 'yan waɗannan ƙasashen na AES da kuma na CEDEAO ɗin, domin ana shige da fice a cikin waɗannan ƙasashen. Ciki an ɗauki matakai na cewa za a kawo sauƙi a ɓangaren sufuri na jirage. Shi kuma na ga talaka ba jirgi yake hawa ba. Akwai buƙatu da ya kamata a ce an diba na talaka, musamman da ɓangaren matsalar tsaro da waɗannan ƙasashen ke fuskanta. Duka ba a tunkari waɗannan ba, amma kuma akwai runduna ta musamman da ke tunkarar ƙalubale idan aka yi yunƙurin juyin mulki. Ya ke kallon wannan abu?
Duka daburta ce, bar zancen bin ma ciki. Kamar yadda nake kwatanta maka, ƙungiya daban, ƙasa daban. Wa'annan ƙungiyoyi ba sa iya raba al'umma, ba su da ƙarfin da za su raba al'umma. Mun yarda a yi ƙungiya, a ɗauki matakai na ƙungiya. Me ba su da ƙarfin da za su raba al'ummomi? Al'ummomi ne duka iri ɗaya. Sannan walau ƙungiya ko ba ƙungiya ba, su huto su shugabannin su riƙa damba tsakaninsu, duka wannan tsakaninsu ne. Me matsala inda take, abin da za a kalla, iyakokinmu da mu da su a gama suke. Wannan ta'addancin in ya shahi wannan sai ya shahi wannan. Ko a cikin ƙasashen na CEDEAO, banda mu da Najeriya da Mali da Burkina Faso, anan kaɗan kai kaɗan kaɗan a kamar kaɗan kaɗan. Su wane ne ta'addanci ma illa kamu? Suwa suka rasa al'umma da dukiyoyi Da asara ta tattalin arziki kamar mu? Suwa suka rasa soji kamar mu? Wannan ƙasashen namu guda huɗu babu. Kuma ake magana yankin Sahel ko? Yo, Mauritania a cikin yankin Sahel take, Algeria a yankin Sahel take, ko mu kaɗai ne a Sahel ɗin? Don me sai mu? To ga inda aka tsaya aka kalli wannan zancen wata sai da yawo ta sa shugaban Najeriya ko magabatan Najeriya su yi wani abu sabanin matsalolin da muke ciki, to ina ganin a nan wurin mulki ya samu matsala. Ka gani, bai kamata bai a ce akwai wata ƙungiya, walau ko AES ɗin ko ita kanta ma sai da yawon, a ce za ta yi ƙasa. Ƙarya ne. Idan suna iya watsa duka wani ƙungiyoyi mai ƙasashe suna kuma kafin a yi su sai da aka yi ƙasar tukun aka yi ƙungiya. To kenan maradun ƙungiya, cewar a biya maradun ƙungiya a mance na ƙasa ko na al'umma, wani aikin banza ne, ba zai tasiri ba. Kuma ƙungiyoyin in ma wace iri ce, in ma yanzu aka yi su, in ma gobe za a yi su, lalacewa za su. Duka zancen ita wannan sai da yawo, wato ba sai da yawon ba za a kalla ba, ƙungiya ba za a kalla, shugaban da suke cikin sai da yawo. Me ya kai su yau muna cikin wani yanayi irin wannan, a ce za su karɓi umarni na wasu ƙasashen Turawa? Umarni ɗaya za mu karɓa tsakaninmu: wannan bala'i da yake samu mu da al'umma, ya za mu yi magani shi? Shi ne kullum. Banda shi, saɓanin wani abu, duk wani shugaba na cikin wannan yankin namu, ƙasashen wannan namu na yamma na cikin Afirka, taimako na yankin Sahel, duk wani shugaba ko wani haɗin wani gwiwa da sauransu, idan babu zancen yadda za mu yi mu huta daga cikin halin da muke ciki, walau fannin tattalin arziki, walau fannin zaman lafiya, walau fannin matasa, girka su da makomansu mai kyau, in aka huta daga wannan tsarin, ƙungiyar taron banza ne za su riƙe suna watsiya, ko matsalolin sai dai su karu. To shi yasa nake so wani zargin ko sai da yawo da sauransu ba shi ba ne zancen. Wannan sai da yawo da wane ne ita sai da yawo ba tun yau ba ta samu matsala. Kamar yadda nake faɗi, ita sai da yawo su suka zo suka ce Tanja kai ya tazarce, ba su yarda da tazarce ba. Yau kuma Watara yana cikin sai da yawo yake manda huɗu. Ina zancen sai da yawo? Ina maganar sai da yawo? Ina magana a dokokinta ko aiki da ita? Shirme ne. Mu wannan zance, shugabanni na Najeriya sun tabka kuskure, suna iya gyara. A sace muku mutum a masallaci, a yanka mutane suna kiran sallah, a yanka duka, tattalin arziki ya ruguje na arewacin Najeriya, a komo ana neman a biya bukatun waɗansu ƙasashe wanda ba Najeriya ba, ko kuma ba mu ba nan Afirka wanda muke tattare wuri guda. Wannan ina ganin tunani ya rage a nan wurin.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin shirin kenan da aka gabatar cikin wannan mako tare da Sumaila Ahmadu cikin tashar Karanturwa, tasha biyu ta musamman a Jamhuriyar Nijar mai zaman kanta, inda Sumaila Ahmadu ya kwane filin wajen mintuna 26 da batutuwa yana kaiwa yana komowa, musamman ma inda ya fara da batun bikin 18 ga watan Disamba. 18 ga watan Disamba da Jamhuriyar Nijar ta cika shekara 67 da samun 'yanci na zama jamhuriya. A don haka al'umma ke ta baza ido wajen ganin an gabatar da bukunkuna kamar yadda aka saba. Sai gashi a wannan shekara shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya da ya ajiye wannan biki, ya kuma rungumi ci gaba da tafiya, domin wannan yana ganin dafawa ƙasar Faransa ne, kuma ƙoƙarinsa na ƙauracewa ƙasar Faransa. Kamar yadda Ismail Ahmad ya bayyana, wannan yunƙuri ne na ƙara ƙauracewa ƙasar Faransa, duba ga irin abubuwan da su suka samar da shi, amma ana ƙoƙarin ƙaurace musu. Inda Sumaila Ahmadu ya batu akan irin ƙalubalen da aka shiga wanda ba a taɓa shiga ba tun kafin wannan lokaci zuwa shekara ta 67 ɗin nan. A yanzu haka Sumaila Ahmadu ya yi batutuwa musamman ma akan abin da ya shafi takun saƙa Orano da ƙasar Faransa akan batun uranium, kamar yadda kuka ji shi, da kuma batun taron ƙungiyar AES a birnin Bamako wanda za a gudanar da shi, da kuma yunƙurin juyin mulkin Benin wanda Faransa ta so ta yi amfani da shi wajen domin Daƙile wannan taro da za a gudanar a cikin wannan mako. Sai batun taron ƙungiyar ECOWAS wanda ya rufe da shi, ya yi batutuwa da dama da ya kamata mu faɗi mu kuma fahimci inda aka dosa da kuma inda ƙasar ta sa gaba da kuma irin sharrin Turawan mulkin mallaka da kuma makircin su a cikin ƙasashenmu, da kuma irin yadda ECOWAS ke mara wa ƙasashen Faransan domin ganin an daƙile wannan tafiya ta ƙasashen AES. To muna fata Allah ya kawo ɗauki, Allah kuma ya kawo mafita, Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan azzaluman cikinmu da kuma maƙiya ci gaban ƙasashenmu na Afirka, ya kuma kawo mana ƙarshen Turawan mulkin mallaka a koda yaushe, domin ba samu 'yanci cikakke mai suna 'yanci, ba wai 'yanci na takarda ba, kamar yadda 'yan gwagwarmaya irin su Elhaj, irin su Muhammad Ataka ke ta faɗi a koda yaushe. To Allah ya dafa wannan tafiya, ya taimaki wannan tafiya, albarka Annabi da Alkur'ani, ya kuma sa za a yi taro lafiya a gama lafiya. Da wannan za mu so mu ji daga gare ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu.